Ana kuka da hawaye kan 5,000 ɗin da muke bayarwa duk wata saboda jin daɗi, inji Minista Sadiya. Minista Sadiya Umar Farouq ta ce tallafin da ake bayarwa na Naira 5,000 a duk wata yana da matuƙar muhimmanci ga 'yan Najeriya masu rauni. Ministan ta ƙara da cewa hakan ne a ranar Alhamis yayin ganawa da manema labarai na fadar gwamnati. Ta yi wannan tsokaci ne a lokacin da aka tambaye ta game da ci gaban da aka samu na shirin gwamnatin tarayya na ceto 'yan Najeriya miliyan 100 daga matsanancin talauci. Haka zalika ta Daily Trust Hausa ta ce ministan ta ce idan aka duba mutanen da suke karɓar Naira 5,000 suna amfanuwa sosai a gare su, domin waɗannan na canza rayuwar marasa galihu da canza musu matsayi. Amma ni da kai Naira 5,000 ma bata isa mu siyi katin kira na waya ba. Wannan shi ne bambancin. Idan mutane suka ce Naira 5,000 ba ta taimakawa mutane, wannan magana ce da ba ta daidai ba. Mun ga waɗannan mutane da aka ba su wannan Naira 5,000 suna yin kuka, sannan suna zubar da hawaye domin ba su taɓa ganin Naira 5,000 ba a rayuwarsu, in ji ta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kun yarda da batun da minista ta yi ko kuma akwai alamun ƙanzon kurege a ciki? A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ɗaukaka ta, ya ƙarfafa tattalin arzikinmu. Amin summa amin.